Ina za ka je kuma da irin wannan shiga haka?
Wallahi mitin ne aka kira mu na gaggawa, shi na ɗan shirya ina so in je kenan.
Mitin kuma? Wannan ai zancen banza ne, ka sake zance.
Can banza. Ke, ki shiga hayyacin ki ba. Ni ne ke gama irin wannan magana? Wato ke har yanzu kina nan da irin wannan halin naki na zargi ko? Wani irin zargi ne haka? In ga miki zani mitin kina gaya min zancen banza zancen gobe. To ki hana ni tafiya an gani.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi.
Kai, ƙawata, kin ga wannan style ɗin da nake so.
Kai, amma yayi kyau.
Zan kai mai ɗinki na yau. Kin sa shi da matsala. Wallahi.
Hello? To, ka yi haƙuri. Salamu alaikum. Ka ƙaraso kenan. To shi kenan, ga nan zuwa. Yanzu sai ki tashi mu je in gabatar da ke a wurin shi.
Yau zan ga ango ga amarya.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya?
A lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Akwai gajiya. Ai da na mata ma ba za ki fito daga gidan ba. Na ce to bari in gaba ne. Amma za mu tambaye ki mana.
Ina jin.
Wannan ‘yar uwarki ce?
Ba 'yar uwata ba ce, ƙawata ce kuma aminiyata. Amma kuma me ka gani kake tambaya ta?
To ana ga kamannin naku ne ya yi yawa.
Ƙawata ce kuma aminiyata.
Ni ma fa ina da magana. Yadda kika bani labarinsa, sai na ga ya ma fi haka.
A'a, wannan ba maganar ka ba ce, maganar mu ce ni da ke.
Amma ba ki gaya min sunanta ba.
Maryam? Ga Abdul. Sunanta Maryam.
To.
To, Abdul, ga ƙawata, na baka amanarta, ka riƙe ta amana. Ka san fa tana masifar son ka.
Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu zan riƙe ta amana. Alhamdulillah.
Ƙawata, ke ma fa ki riƙe shi fa. Kin san mata yanzu fa sai a hankali.
Ke ma kin san irin son da nake mishi. Bai kamata ki faɗi haka ba.
Eh, na sani ƙawata.
Abdul, ni ko ina so maka wata tambaya.
Mece ce tambayar taki? Ina sauraron ki.
Shin kana da mata kuwa?
Zara'u, me ya kawo wannan tambayar? Me yasa kika min ita tambayar nan?
Kar ka zama ɗan ƙasa ta mana. Ka amsa min tambayar da ne maka kafin ka yi min wata tambayar.
Ƙwarai da gaske ina da mata. Na amsa tawa tambayar, suna taki amsar.
Abin da ya sa ne maka wannan tambayar, ɗazu kafin ka zo, an kira ni da wata namba.
Kuma har ana min barazanar idan ban rabu da kai ba za a kashe ni. Kuma mace ce ta kirawo ni.
Ƙwarai da gaske ina da mata. Sunan matata Zainab. Mun haihu da ita 'ya'ya biyu. Shekarar mu 6 da aure da ni da ita. Matata likita ce. Ta yi zurfi a karatunta, ni ko ɗan kasuwa ne. Karatuna bai yi nisa sosai ba na boko. Kafin mu yi aure mun yi soyayya ƙwarai da gaske kamar za mu haɗe juna tsakanina da Zainab. Bayan mun yi aure da ita, muna cikin zamantakewar aurenmu sai ta fifita aikinta fiye da zamantakewar auren da muke yi da ita. Ta daina kula da ni, ta daina kula da 'ya'yan da muka haifa. Wannan dalilin ya sa na ja baya da ita. Daga nan halayyanta suka canza, suka koma na wata mata ta daban. Wannan dalilin ya sa har ta kai ga taso mazargina a kan ina neman wasu matan a waje. Ni ko ban damu ba. A hakan na ci gaba da haƙuri da wasu abubuwa da take min. Daga nan na ci gaba da binciken matar da zan aura ba tare da na yi gaggawa ba, saboda gudun kada in sake faɗawa halin da nake ciki. Har zuwa lokacin da Allah ya haɗa ni da ke. Salamu alaikum. Umar, Ramana, ya na gan ku?
Yunwa nake ji.
Yunwa. Ummanku bata aje muku abinci ba ne?
Eh, na duba kicin ban gani ba.
Ina zuwa, to bari in zo mu je mu ci abinci ko? Ramana, ke ma yunwa kike ji?
Umma.
Da Allah ku matsa a idona. A'a. Kai. Oh. Wallahi da na san za ku zo ku tashe ni ina barci. Da ban zo na kwanta a falon nan ba from the first place. Na tsani idan ina bacci a zo a tashe ni.
Haba Zainab, wani irin abu ne wannan? ‘Ya'yanki ne fa kike kyaran su haka. Sai ka ce wasu ‘ya'yan riko? Ya kamata a ce kin tarere su, kin lelaya su, kin nuna musu kulawa da soyayya irin na mahaifiya.
Tarere su. Yanzu kana nufin duk tarariya su da nake yi a gidan nan baka gani kenan.
Babu wani kulawa da muke samu daga gare ki, daga su har ni, babu wanda yake samun kulawa daga gare ki. Saboda kin fifita aikin ki fiye da komai a gidan nan.
Aikina ta haka kake so ka fake kenan. Amma fa kada ka manta cewa sai da muka yi yarjejeniya da kai cewa ko bayan mun yi aure zan ci gaba da aikina.
Babu wani magana yarjejeniya da Allah. Ni ban san haka aikin naki zai zo da matsala ba. Shine magana gaskiya kawai. Gaskiya kawai.
Da Allah ku bani waje.
Ta raina miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara. Ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne yake sa ta.
Abdullah, Abdullah. Wai tunanin me kake yi ne ya hana ka bacci?
Kakan yi magana ne a gurin da kake tunanin maganan zai yi amfani. Kamar yadda shiru yake zamtowa amsa ga wasu maganganu. Ba amfanin magana tunda na san ko na yi ta ba lallai ba ne a yi amfani da ita.
Ba komai. Ba komai amma kake zaune ka kasa bacci? Kaga Abdullah, ka fuskance ni. Ka faɗa mini abin da yake damunka. Domin ni da kai mu yi tarayya wajen magance ta.
Ina tunanin yadda makoman yaranmu za su kasance. ‘Ya'yanmu amana ce Allah ya damƙa mana a hannunmu. Idan mun kula da tarbiyyarsu, mun kula da rayuwarsu, ranar gobe kiyama Allah zai mana tambaya akan hakan. To kwata-kwata abin da yake mai takaici shine ba mu damu da 'ya'yan ba, ba ma nuna musu kulawa da ƙauna da ya kamata, ba mu san ya tarbiyyarsu take kasancewa ba.
To yanzu menene shawararka?
Shawarar ko na ba da ita ba lallai ba ne ta yi amfani, ba lallai ba ne ke ta yi miki daɗi shawarar da zan bayar.
Don Allah ka dai faɗa min.
A shawarci abin da ya kamata shi ne mu nemi wata 'yar aiki wacce za ta riƙa taya mu share-share da goge-goge, za ta kuma taya mu kulawa da yaran namu.
Yar aiki kuma. To shi kenan. Hakan za a yi, ba komai.
Hilda.
Da, sannu da fitowa.
Na kwanan ku yaya?
Lafiya ƙalau.
Sannu ya gida, anti, Sannu.
Ya kwanan ki? Ya kike, ya su mama?
Lafiya su ƙalau, sun ce a gaishe ku. Yaya, daman Hajiya ce ta aiko ni ta ce na zo da wannan, ita ce sabuwar 'yar aikin naku.
Ok. Wannan ita ce 'yar aikin. Sannu ko?
Yawwa sannu, ina kwanan ku?
Lafiya ƙalau. Ah, ga sabuwar 'yar aikin taki, sai ki mata bayanin duk abubuwan da kike da buƙata wanda za ta rinƙa yi miki.
To shi kenan. Kinga, tashi mu shiga ciki in nuna miki aikin ki ko?
To.
Jidda su Hajiya.
Suna nan lafiya ƙalau, ta ce na gaishe ku.
To ina amsa.
Ni yaya zan koma.
To, to ki gaishe su.
To za su ji sai an jima.
Ɗan jira ina zuwa. Kin ji?
Okay.
Jira ina zuwa.
To.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Ta raina miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara.
Ke, mace daga wajen shiga ciki.
Dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu mai
Rukayya! Rukayya! Ban gane kin kore ta saboda ni ba.
Ni dai na faɗa maki, idan har baki fita hanyar mijina ba, duk abin da ya same ki ke kika janyo wa kanki. Domin kuwa akan mijina babu abin da ba zan iya yi ba.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata.
Ke da wa kike waya?
Da budurwarka. Budurwarka nake jawo kunne akan ta rabu da kai. Idan kuwa ba haka ba, zan ɗau mummunan mataki.
Wani rayuwa ne haka, Zainab? Wani abin da bai kama haka? Ke a tunanin ki wani abin da kika aikata daidai ne kenan?
Ni a wajena abin da na yi shi ne daidai. Ko da kuwa a wajen kowa ba haka ba ne. Ni hakan shi ne ya yi min. Idan har baka rabu da yarinyar nan ba, kaga ya kamata ka fita hanyar yarinyar nan idan har kana so ta zauna a duniyar ta lafiya.
Kin riga kin makara. Duk wani abu da zai samu bawa to daga wurin Allah ne. Da lafiya da rashin lafiya gaba ɗaya a hannun Allah yake, ba a hannun wani ƙato ba.
To, ni na sha alwashi sai na koya mata hankali idan har bata rabu da kai ba. In ya so ka rubuta ka ajiye, watakila a nan gaba ka tuna.